Labarin kurciya tururuwa. A wani lokaci da ya wuce, an yi wani yanayi na bazara wanda ake rana mai zafi sosai a cikinsa. Ga shi babu ruwa, dabbobi suna ta wahala. Wata rana wata tururuwa ta fito tana neman ruwa, duk ta bi yankin wurin ta zagaye ba ta samu ba, ga shi duk ta galabaita. Bayan ta daɗe tana neman ruwan da za ta sha, can sai ta ganta kusa da wani kogi. Turwar ta ga abin kamar al'ajabi, sai ta murna tana ta jin daɗi. Ai kuwa sai ta hau kan wani ƙaramin dutse tana ƙoƙarin shan ruwan da ke cikin wannan kogi. Kwatsam sai ta zame ta faɗa cikin ruwan nan, tana ta fanjam-fanjam, tana ta ƙoƙarin fitowa, amma ta kasa. Ana cikin haka sai wata kurciya da ke zaune a kan wata bishiya kusa da kogin ta hangi tururuwan nan tana ta ƙoƙarin fitowa amma ta kasa. Kurciyar sai ta fahimci tururuwa na neman taimako, saboda haka sai kurciyar nan ta yi sauri ta ciro ganye ta jefa kusa da inda tururuwan nan take. Sai tururuwar ta matsa wajen ganyen nan ta hau samansa. Ba da daɗewa ba ganyen ya matsa zuwa gefen ruwan, sai tururuwa ta yi tsalle ta fita daga cikin ruwan. Sai ta kalli bishiyar ta yi godiya ga kurciya. Bayan wani ɗan lokaci tururuwar ta samu waje tana hutawa, sai ta jiyo sautin murya ana ta faɗin,
A taimaka mani, wayyo Allah, a taimaka mani. A taimaka mani, wayyo Allah, a taimaka mani.
Sai ta yi sauri ta ga wa ke neman taimako, sai ta ga mage ce ta kama wannan kurciya da ta taimaka mata. Sai tururuwa ta yi sauri ta je ta ciji wannan mage a ƙafa. Zafin cizon nan da 'yar tururuwa ta yi wa mage ya ratsa ta sosai. Ai kuwa sai mage ta saki kurciyar nan.